Bismillahir Rahmanir Rahim. Wata kishiyar, kashi na 67. Abi, haƙuri za ka yi, mu duka haka, haka Allah ya ƙadaro a tsakaninku, don na tabbatar da mami tana son ka, amma babu wanda zai iya ja da ikon Allah. Gara kai ma, kana da wata mata da kake so. Mu kuwa fa, ita kaɗai ce mamanmu, yanzu shi kenan ba mu da maraba da marayu. Haka za mu yi rayuwa ba tare da mahaifiyarmu tana tare da mu ba. Aliyu ya faɗa a ƙasa ransa yana jin wani irin zafi da tsana Amira. Ya riga ya saka ransa ita ce sila faruwar komai a gidansu. Ita ta wargaza musu farin ciki, ta raba iyayensu. Kuma ya yi alkawarin ba dai ta ji daɗi a cikin gidansu ba, kamar yadda za su ƙare rayuwa cikin ƙwancin rashin uwa. To tabbas ita ma haka za ta yi tata cikin uƙubar da za su riƙa gana mata a ruwan sanyi. Sai ta yi da na sanin shiga hurumin da ba nata ba. Laifina ne Aliyu. Ni na biya ruɗin shaiɗan da zafin zuciya na aikata duk abin da ya faru. A zamana da Ma'u ta taɓa cutar da ni tana sana ba. Ta yi haƙuri da ni da duk wasu halayyata. Amma a ƙarshe ni na kasa yi mata uzuri akan bijirewar son raina. Gashi yanzu ne zan ƙare rayuwata a cikin da na sanin rabuwa da ita. Kai cona, kai cona da na zama mai son kai a rayuwa. Kai cona da zama mai rama alkhairi da sharri. Ina fatan abin da ya same ni ya zama izina a kanka da sauran ƙannanka. Kada ku kuskura ku ɗauki soyayya mace a matsayin rauni ko gazawa. Kar kuma hakan ya zama abin da za ku riƙe wurin juya rayuwarta yadda kuka ga dama. Tabbas duk wanda bai gode wa ni'imar Ubangiji ba, to zai gode wa azabarsa. Ya faɗi kamar zai fashe da kuka. Sai Aliyu ya kama hannunsa yana cewa, Abi, haka Allah ya so, kuma insha Allahu zai zama alkhairi. Ka yi bacci, bara na je na duba su Jafar na ga ko sun shigo, sai na kulle ƙofa na dawo. Ya saki hannun uban ya miƙe. Kai ma ka kwanta ka huta Aliyu, gobe kuna da makaranta. Na sani, a nan zan kwana, saboda ko za ka buƙaci wani abin a cikin dare. Aliyu ya bashi amsa kafin ya ƙarasa fita daga ɗakin. Limshe idanunsa yana jin wani irin ƙarin yayyafin ƙaunar yaron yana shiga zuciyarsa. Ko iya wannan abin da Ma'u ta yi masa na kula da tarbiyyar 'ya'yansa, ta cusa masa halayya da ɗabi'u na ƙwarai, ta cancanci duk wata girmamawa ta duniya daga gare shi. Ko ka fara ba zai ba idan shi ne a matsayin Aliyu. Waɗannan abubuwan da suka riƙa faruwa a kan idonsa, baya tunanin wani abu bayan gaisuwa zai sake shiga tsakaninsa da mahaifinsa, shi ma saboda sauke haƙƙi ne kawai. Daren rana bai iya rintsawa ba, nadama yake mara amfani, dan sai a yanzu yake gano tarin wauta da ya riƙa tafka a rayuwarsa. Ya yarda da gaske ya kasance mutum mai son kansa. A koda yaushe buƙatarsa ce a gaba, bai taɓa duba wani ba, idan har zai samu abin da yake so babu ruwansa, ko wani ya ji daɗi ko kar ya ji, muddin buƙatarsa ta biya shi kenan. Sai a yanzu ne yake tuno tarin sadaukarwa da tarin soyayya da Ma'u ta shimfiɗa masa. Mace ce da ta yarda ta yi kuka idan har shi zai yi dariya, ta yarda ta rasa idan shi ya samu. Ba shi kaɗai ba, duk wani wanda ya shafe shi a duniya Ma'u tana rawar jiki gurin kyautata musu. Zai iya rantsewa cewa hidimar da take da iyayensa da ‘yan uwansa, shi da suka haifa baya yi musu kwatankwacinta. Saboda duk abin da zai yi kafin a buƙata ita ta yi musu, da kuɗinta da jikinta take hidimta musu. A lokacin ba idan alhajinsu yana ce masa ya riƙe Ma'u da kyau, matar rufin asiri ce da samun irinta a zamanin nan yana da wahala. Gani yake kawai dai saboda makauniyar soyayya da baban yake mata ne ta sa baya ganin laifinta. Shi kuwa gani yake kawai tana amfani da abin duniyar da take da shi ne ta siye kowa, ta yanda babu mai ganin laifinta, kowa santa yake. Idan ya zauna ya natsu tsaf a zamansu, zai iya rubuta sau nawa ta taɓa kawo masa wata buƙata tata na wani abun buƙata a matsayinsa na mijinta. Komai yi take ta yi wa ‘ya'yanta, ba kuma ta taɓa ƙorafi ko nuna gazawa. Duk da a lokutan baya gani yake rainin arziki ne yasa take masa hakan. Tana ganin ta fi shi wadata, don haka ba ta ba shi dama da zai taɓuka wani abu a matsayinsa na namiji. Ko daga baya da ya samu canjin rayuwa ba ta sauya zani ba. Ta ci gaba da yi, sai iya abin da ya ga kamato ya ɗauko ya bata ne zai bata, kuma bata taɓa ƙorafi a kai ba, ko ta raina ganin cewar yanzu yana da halin yi. A maimakon ya gode mata ya jinjina mata, sai ya sake ƙullatarta, da ganin tabbas ta riga da ta raina shi. Duk tarin arzikin da zai samu tana ci gaba da kallonsa ne a wannan fakirin da ta aura ta riƙa hidima da shi. Ya kasa ganin haka a matsayin soyayya da take masa ne yasa take tausayinsa, ba kuma ta ƙyashin hidimta masa ta kowace siga. Bayan duk wannan sadaukarwar da ya tashi sai ya saka mata da kishiya Irin wacce shi da kansa daga baya sai da ya riƙa jin kunya abin da ya aikata mata, wanda duk yana cikin irin ingiza mai kantin da Bala ya riƙa yi masa a rayuwa. Shi ya fara tunkara da batun abin da ya fara ji dangane da Amira, ya kuma nemi shawararsa akan abin da zai yi, dan ya hango tarin rashin dacewa a cikin abin da zuciyarsa take niyyar yi. Amma Bala ya nuna masa cewa ai ba haramun ba ne, kuma da ya auro Ma'uwa da bata san halinta ba, ai gara Amira da take renanta, ta san ba za ta cutar da ita ba. Bai zurfafa tunani ba, duk da wani ɓangare na zuciyarsa ya yi ƙoƙarin hana shi, amma ya dage. Sanda ya sanar da Dada maganar, yana kokwanton ya za ta karɓi al'amarin, ganin irin so da ƙaunar da ke tsakaninta da Ma'u. A lokacin kullum ba ta da magana sai ya riƙe yarinyar nan da kyau, yarinyar kirki ce. Kullum ya je gidan nan da sabon abin da za ta nuna masa, ta ce Ma'u ta kawo. Albarka kuwa baya zaton ko su da ta haifa tana saka musu ita lodi-lodi irin yadda take mata. Amma da ya kai mata zancen Amira, sai gashi tashi ɗaya ta amince. Har tana gaya masa sun daɗe suna son su ƙulla wannan zumuncin. Dan da Amira ta so su haɗu amma halinsu da bambanci, zaman ba zai yi daɗi ba. Shi kuwa dama shine uban riƙonta, duk wani hali nata tun yarinta daga shi har Ma'un sun sani, don haka babu komai, Allah ya tabbatar musu da alkhairi. Ya san ya tafka kuskure na ɓoye Ma'u zancen aurensa da Amira da ya yi, amma ta ina zai fara? Ba shi da wannan ƙwarin gwiwa da zai tunkare ta ya ce mata zai yi aure kuma Amira zai aura. Ya rubuta mata text ya fi so 100, amma ya kasa tura mata. Daga baya a takarda ya riƙa rubuta yana aje mata, amma baya ƙara koda taku biyu daga gurin yake canza shawara ya ɗauke, don bai san a yadda za ta karɓi al'amarin ba. Sanda su Dada suka kawo Amira gidan, shi kansa ya ga rashin dacewar haka, sai kuma da ya nuna musu kuskuren aikata haka. Amma suka ƙeƙashe ƙasa suka ce ya fita a sabgar, babu ruwansa. Dalilin da ya sa yanke shawarar biya mata umara kenan, ita da yara suka tafi. Da har ga Allah sai da abin ya zo dab, sannan ya ƙara ganin kuskurensa. Babu kuma yadda bai yi ba akan a fasa, amma sa'ad da suka ce a tafau, babu wannan zancen. Ƙarshe ma da ya matsa sai da Dada ta yi masa barazanar tsine masa idan har ya kuskura ma zancen ya je kunnen mahaifinsa na cewar ya fasa. Haka kuma ta yi wa su Nazira barazana da kar su gaya wa Ma'u, don dama a wani kalan munafurci suka ƙulla zancen auren. Ta yadda hatta da mutanen gari an bagarar da su, kowa sai a bazata abin ya zo masa bayan da aka ɗaura. Sai gashi tun ba a je da nisa ba yana karɓar sakamakonsa da hannunsa na hagu. Gyale-gyalen da ya ruɗe shi ya auro ta ashe duk bogi ne. Matar da yake zaune da ita shekara 10 ta fita ta kowace siga. Shi ba zai iya cewa ma yau ga wata tsiya da ya tsinta a cikin aurensa da Amira ba. Banda tashin hankali da damuwa da take jefa shi a ciki kala-kala. Ƙarshe ta yi masa mai ɗungurungun, suka yi amfani da halinsa na ɗaukar ziga da zuciyarsa mai cike da izza, suka raba shi da matarsa da ta so shi tsakani da Allah tun ba shi da abin da za a so shi. Gashi yanzu yana ji yana gani ta yi masa nisa, nisa na har abada. Sai dai idan da wata gagarumar ƙaddara a gaba ko rabo mai tsanani da zai sa ta sake dawo masa. Amma ya tabbata ko hauka cewa Yusuf ya ba zai sako masa Ma'u ba. Kai, shi shaida ne, don a wancan zamanin cikin samarin da suka yi takarar neman Ma'u, babu wanda ke tsananin santa saboda Allah kamar Yusuf. A gabansa ta kore shi, wanda yake da yaƙinin shine haɗuwarsa ta ƙarshe a wancan lokacin. Ya kuma tafi bayan ya ce mata, idan har rabuwata da ke zaki farin ciki Asmi, wallahi ba za ki sake ganin fuskata ba. Da ina da dama ko mai irin sunana da na hana kunnuwanki jinsa, saboda kar haka ya riƙa tuno miki da ni a rayuwar ranki ya ɓaci. Amma ki sani ina ƙaunarki saboda Allah, kuma ba zan cire tsammanin samun ki a rayuwa ba, sai ran da na farka na ganna a cikin kabari tukunna, sannan zan haƙura da ke. Shi yasa tun daga lokacin kai ko mai suna Yusuf ya ji an ambata, sai ya tuno shi. Yana matuƙar baƙin ciki da kishi da irin ƙaunar Ma'u da yake gani a cikin idanunsa, wanda a haɗuwarsa ta farko bayan shekaru 17 ya sake ganin wannan tarin so da ƙaunar tata a idanun Yusuf. A yau da ya sake haɗuwa da shi kuwa, ya tabbatar da zai iya aikata duk abin da ya faɗa a kanta. Dan ba ƙarya yake ba, yana son Asma'u. Irin son da ta yi masa, yanzu gashi Allah ya bata wanda yake mata kwatankwacinsa ita ma. Sai da ya share hawayen da suka zararo masa kafin ya saka hannu ya janyo wayarsa tare da hotonsa da Ma'u da yake kan durowa gefen gadonsa. Hoton ya fara zarewa daga cikin katakon da yake, ya zira mata ido. Yadda ta kyau tana wannan murmushin nata da yake nuna irin kyan zuciyar da take da shi. Sai ya saurin yin a'uziya, tunowa da yanzu fa matar wani ce ba tasa ba. Durowa ya jawo ya saka hoton da katakon. Zuwa gobe da safe duk zai fito da su ya ba Aliyu, don idan ya ba su tare da shi, tabbas ba zai samu ƙwarin gwiwar canjin da yake so ya kawo a rayuwarsa ba.
Zai ci gaba da dakon sabon zunubi ne na kallo da kuma tunanin mata da ba tasa ba a yanzu. Hotonta da yake kan wayarsa ya sauke, ya mayar da na yaran da suka ɗauka wannan ƙaramar sallah da ta wuce. Gaba ɗayansu wani tausayinsu yana ratsa shi, musamman 'yan biyunsa, yanzu dai shine silar komai. Ya janyo musu za su yi rayuwa ba tare da uwarsu ba, alhalin tana da ranta ba mutuwa ta ba. Dole ya jajirce ya inganta rayuwarsu, ba zai bari su yi kuka rashin uwa ba, da a yanzu shi kaɗai ne gatan da zai yi musu. Ya koyi darasi daga abin da ya same shi na rayuwar aurensa da Ma'u. Insha Allah kuma zai ɗauki dangana, zai kuma jajirce ya gyara rayuwarsa. Duk abin da ya zama silar jefa shi a halin da yake ciki yanzu, zai kiyaye shi, ya zamar masa izina, ba kuma zai sake bari ya maimaita kansa ba. Amma anya zai samu canjin rayuwa da mace irin Amira? Kai ma kana da taka gudunmuwar da ka bayar gurin lalacewa ta zama duk abin da ta zama a yanzu. Zuciyarsa ta raya masa, kuma ya yarda da haka, sannan ya ɗauki turba gyara. Zai yi iyaka ƙoƙarinsa na ganin ta dawo hanya, su lallaɓa rayuwarsa a haka, tunda ba su da yadda za su yi da junansu. Washe gari 12 rana ya fito daga ɗakinsa bayan ya yi wanka ya shirya, kuma alhamdulillah ya samu sauƙin takurar da zuciyarsa take masa, da yanzu kam ya tabbatar da ya rasa Ma'u, duk da baya son ko tuna abin, saboda wani ɗaci da yake taso masa, kansa ya zafi, har duhu yake gani yana gilma masa, har duhu yake gani yana gilma masa, da sanda ya tuna a gabansa jiya wani ya rungume ta kuma ya kisin ɗinta. Cikin sanyin jiki ya fita falo ya zauna. Gidan shiru, babu Adda babu Amira. Yadda ka san basu ma san halin da ya shigo gidan jiya ba. Cikinsu babu wadda ta sake leƙowa ta ga yana raye ko ya mutu. Yana zaune akan kujera bayan ya kunna TV, ya kai tashar Sunna TV. Aka ci sa'a malamin da yake wa'azi a lokacin yana magana ne akan aure tare da haƙoƙin da suka rataye akan miji da mata. Ya nutsu sosai yana saurare, yana ƙaruwa da abin da ake faɗa a ciki. Kusan minti 15 da zamansa, sai ga Amira ta buɗe ƙofar ɗakinta ta fito. Turustai da ganinsa, cikin wayan cewa ta ƙarasa tana ɗan sosa kai, idanta akan hannunsa da aka naɗe da bandeji. Ta shiga gaida shi, ya amsa mata ba tare da ya kalli inda take ba. Dama yanzu nake cewa zan shiga na duba ka. Wallahi jiya ina gama shirya bacci ya kwashe ni, shi yasa ban shigo ba. Ta faɗi tana sunkuya da kai. Ba komai ai, ya naki jikin? Ya tambaye ta yana ɗan kallonta. Cikin mamakinsa, dan ta yi zaton zai balbale ta da faɗa ne yadda ya saba, ta ce lafiya lau, ai babu abin da yake damuna yanzu. Masha Allah, Allah ya ƙara lafiya. Ina Adda, bata tashi ba ne? Ya sake tambaya. Kafin ta bashi amsa Adda ta fito daga ɗakinta tana mita. Ni wallahi na gaji da wannan rayuwa. Haba, gida kamar gidan haya? Dan jaraba abin da zaka ci ma sai ka tashi ka ɗora da kanka? Ni dai na ga zuwan da muka yi ta yi a baya ba haka aka mana ba. Alƙur'an Asma'u kafin mu tashi daga bacci yarinya nan ta haɗa mana abin karyawa kala-kala. Haka kan ya gama narkewa na rana ya sauka, ga kayan daɗi tili. Kai, Allah dai ya ji kanta ba dan ta mutu ba. Yanzu gashi ɗan da ka haifa a cikinka shi yake maka baƙin cikin karkaci mai kyau. Shi kenan, ai ni ma kwaɗayina ne ya zaunar da ni. Daga Bashir har Amira babu wanda ya kula ta. Ta samu guri kusa da shi ta zauna tana faɗin au, Bashir ya jikin naka? To Allah ya ƙara kiyayewa. Halan sabon mijin nata ragargaje ƙato ne, ka je ya haɗa maka jini da majina. Kai ma maganinka kenan ai da naci. Mace ta yi aurenta sai ka ƙyale ta ai. Ni da zaka ji ta tawa ma, da ka haɗa mata ‘ya'yanta ka bata. Ka san riƙon ɗa yanzu sai uwarsa, musamman waɗannan marasa mutuncin. Gara dai a can su je su ƙarata da uwarsu. Sai da ya yi ƙoƙarin gaske ya haɗiye ɓacin ransa, kafin cikin dakakkiyar murya ya ce mata daga yau gaba ɗaya yaran za su dawo nan. Don haka dole a canza tsarin komai da ake yi, kamar girki da sauran abubuwa. Sannan zuwa ƙarshen satin nan sai ki shirya ki koma Gombe tunda komai ya daidaita. Ban gane na koma Gombe ba. Mun yi da kai dama na zo ne don na koma? Ta faɗi tana zare masa ido. Sai ya ɗago ya kalle ta da kyau. Ban gane ba. Da kin zo gaba ɗaya kenan ba za ki koma ba? Yo ga amsa nan ka ba a kanka? In koma Gombe in yi me? Uwar wa na ajiye a can? Ko kuwa so kake na je ai ta nuna ni tsofai tsofai da ni ana cewa zawarci nake? To ba inda za ni. Kuma ko ba haka ba, daga haihuwar ta kwana 2 zaka ce mu wai na tafi? Uban waye zai gyara min yar? Salon ta lalace ka sako min ita na shiga uku? To ba da ni ba. Zama daram, mai naƙuda ta samu katifa. Shiru ya mata, ya ci gaba da istighfarin da yake a zuciyarsa yana kallon program ɗin da ake a TV. Ta dinga tijararta, wai ɗan ‘yar uwarta ne yake mata haka.
Ita dai bata san me ta yi wa Nafi ba da ta saka 'ya'yanta suka raina ta. Idan ba haka ba, ai ko dan arzikin surika ce ita ya isa ya ɗaga mata ƙafa. Idan Nafi ce zai kore ta daga gidansa ne? Shi dai kamar mai yi da dutse, har ta gaji tafi ki mutu bai ce mata ba, dan kanta ta yi shiru. Sai kuma ya da zancen tana so ya aika ta kasuwa, akwai abubuwan da za ta siyo na amfanin jegon Amira. Ganin ba za ta bar shi ya jinyar zuciyarsa ba, ya sa ya tashi ya bar mata falon ya koma ɗaki. Babu ɓata lokaci ya musu bikin ɗin jirgi su uku, shi da Adda da Amira. Ranar Juma'a za su tafi Gombe. Idan ya so ta je can ta yi jegon, idan ta gama ta dawo. Yusuf, ka bari dan Allah. Na fusgo kalmar da kyar, ganin da gaske so yake mai abin kunya a gaban yara. Saki na ya zauna akan kujera yana ƙare min kallo. Yadda jikina yake rawa kamar wata da aka yi wani mugun abu. Sai ya saki murmushi mai sauti, ya miƙo min hannun shi na dama alamar na taho. Na maƙale ka faɗa kamar wata ƙaramar yarinya. Yana sakar masa harara da sai a yanzu na samu ido na ya tana yadda ake yin ta. Ni kike harara ko? To bari in taso sai na cinye idon naki, idan ya so na ga abin da zaki harare ni da shi. Ya faɗi yana yunƙura kamar zai tashi. Aiko na kwasa da gudu ne ɗaki na na rufo ƙofa. Sai da na jingina kafin takaicin kaina ya kama ni. Me haka nake yi? Ni da ya kamata na fitittike na nuna masa ɓacin raina, akan me zai sa a ɗaura min aure ba tare da yarda ta ba? Shi ne duk zan bina wani ruɗe daga ya ɗan taɓa ni? Sai ka ce wata ƙwaila? Aikin banza kawai. Asimi, ki buɗe, ina so mai magana. Na jiyo shi yana faɗi bayan da ya ƙwanƙwasa ƙofar a hankali. Ba zan buɗe ba, kuma ka fitar min daga gida kai ma malam. Na faɗa a tsiwace. A zatona zai fara roƙona na buɗe ƙofar ko wani abu. Sai ji na ya ce shikenan to sai an jima. Ya faɗa ba tare da wata damuwa ba. Kamun ne wani yunƙuri, na jiyo ƙarar buɗe ƙofa da rufewa. Sai na yi saurin matsa a jikin windo na ɗaga labule. Aiko na hango shi ya shige mota, direba ya ja sun ƙara gaba. Wani ƙululun baƙin ciki ya zo ya tsaya min a wuya. Farawa da bismillah. Saboda an bashi aure na a wulaƙance shine zai fara wulaƙanta ni? Ya nuna min cewar su maza duk halinsu ɗaya ne, wani ne kawai nashi ya fito fili? Idan kina kasuwa kamar za su miki sujada tsabar tarairaya. Daga inda kika zo hannu kuma ke da bola bambancin ku kaɗan ne. Sai kawai na nemi gefen gado na zauna na fashe da kuka. Ba laifinsa ba ne, laifin ‘yan uwana ne. Su suka ja min da suka nuna masa neman kai suke yi da ni. Wayata ce ta ɗauki ƙara, na janyo ta da sauri ganin Yusuf ne yake kira. Ba da amincewa ta aka ɗaura min aure da kai ba. Kuma ni da na ce maka ma ka tura wasa nake maka saboda kawai na ba Bashir haushi ne. Amma shi ne ka je ka sa aka ɗaura mana aure ko? To ni ba na so, babu kuma wanda zai min dole. Da haka ina jira ka da haka sawwaƙe min. Na faɗi cikin kuka bayan da na ɗaga wayar. Shiru ya na kusan minti 2 da na zata ma ya kashe wayar. Kafin na ji ya fara magana cikin sauti irin na can ƙasa. Ni ma ban san haka za ta faru ba, da na dakatar da su, saboda ba zan aure ki ba tare da kin yarda ba. Sannan ko a yanzu ba zan matsa miki ba Asmi. Daga nan har zuwa shekara ɗaya kina da damar da idan har kika ga ba za ki iya zama da ni ba, zan haƙura na sallame ki. Saboda ni ba maye ba ne da zan auri macen da ba ta sona. Bayan ga masu sona nan birjik a gari suna son na aure su. Sannan kuma ina mai tabbatar miki tunda kika kore ni ba za ki sake gani na a gidanki ba. Idan har ba ke kika gayyato ni da kanki ba. Daga ƙarshe abin da na kira na gaya miki shine, yanzu da da ba ɗaya ba ne, kina amsa sunan matar Yusuf ne. Ban yarda da fita barkatai ba ba tare da dalili ba. Ki tabbatar duk namijin da na samu labarin kun tsaya kuna magana ba ta aiki da shi ba, ko wane ne kuma ko me kuka haɗa da shi, in dai ba jini ba ne sai na ɗauki mataki a kai. Abin da kike buƙata ki tura min da saƙo, ban yarda da koma mota ki siya da kuɗin ki ba. Idan na samu jirgi zan juya Abuja yanzu, idan ban samu ba kuma sai gobe da safe. Yana gama faɗan hakan ƙit ya kashe wayarsa. Sororo na waya da kallo. Yusuf dai da yake bi na yana lallaɓa ni kamar kwai. Yau shi ne yake min magana cikin isa da ba da umarni haka? Ni Asma'u yake cewa ba zai sake zuwa inda nake ba sai idan ni na neme shi? To da neme shi ya min me? Ta yaya ma yake zaton ni zan kai har tsawon shekara da aurensa a kaina? Wannan ma ai zancen kawai yake yi. Zai kuwa san da ni yake, don da kansa ba sai kowa ya aiko shi ba, zai aiko min da sallama ta. Tana da ban yi sallar isha ba, yasa na tashi na shiga na ɗauro a laula. Har na saka hijab, Bashir da jinin da na gani yana zuba a hannunsa ya faɗo min. Sai na yi saurin buɗe ƙofar ɗakina na fito, daidai sanda Amna take goge gurin. Aliyu kuma yana tattare fasassun gilashin yana zuba a shara.
Ka yi a hankali, kar ka ji wa kanka ciwo. Na faɗi ina kallonsa, wani tausayinsa yana ratsa ni. Don har ga Allah duk ciki na fi tausaya masa. Kamar shi kaɗai ne ya damu da halin da ake ciki, daga kan Jafar zuwa ƙasa hidimarsa kawai suke. Kar ma shi Jafar ɗin ya ji labari. Sam na rasa irin wannan kulafacin uban da yake da shi a da. Gaba ɗaya yanzu sabgarsa yake, kamar ma ya manta da cewar Bashir ne ya haife su. Ɗaki na koma na tada sallata, sai da na ida da shafa'i da wuturi, na daɗe sosai ina addu'a. Kafin na shafa na tashi ina jin wani iri. Wai fa a karo na biyu wasu igiyoyin auren sun sake hawa kaina, na wani mutumin daban ba Bashir ba. Ina kwance lamu a kan gadona, tunanina ya kasu gida da yawa. Sabuwar rayuwar da nake shirin fuskanta. Yaya matsayin aurena da Yusuf yake? In karɓe shi ne, ko kuwa ne abin da zuciyata take ayyana min na tilasta masa har sai ya bani takardata? Amma to a wani dalili zan yi haka? Zuwa yanzu idan na ce ba na son Yusuf a cikin raina na yi ƙarya. Dan da matan asali ba son sa ne ba na yi ba. Soyayya da nake wa Bashir ce ta shafe ta kowa da har na gaza gane menene so, in dai ba akan abin da ya shafe shi ba. Addu'a dai na yi ta, na sa an yi min, duk akan neman zaɓin Allah. Yanzu wannan al'amari ya kasance a haka, idan na ja da shi ai ya zama butulci ne ga Allah, na kuma ja da lamarinsa kenan. Tabbas ba za ta yi min da kyau ba idan har Allah ya bani da zaɓi na. Ina ma da tabbacin idan na kashe auren da ko kwana ɗaya bai yi da auruwa ba, zan sake samun wanda zai so ni ne tsakani da Allah har ya aure ni? Wai me laifin Yusuf ne ma? Ko da yake tarihi ne yake maimaita kansa, irin haukar san da na riƙa yi wa Bashir yana yankwana ni ne, na nace na liƙe, shine yanzu Yusuf yake gwada min. Na samu dama ni ma zan shuka tawa tsiyar. Amma fa ban ga alamar shi zai jure irin wannan wulaƙancin da na shanye a soyayyata ba. Ko ma dai yaya ne, har yanzu ina kan batuna na neman zaɓin Allah. Idan aurena da Yusuf alkhairi ne, Allah ya zaunar da mu, ya dawamar da farin ciki a tsakaninmu har ƙarshen rayuwa.
Kai jama'a, wannan Ma'u Allah ya miki taurin kai. ‘Yar wofi, ai dama Yusuf ɗin ne daidai ke ya seta miki ƙwaƙwalwa ya gyara miki zama. In ban da abinki duk wannan gwagwarmaya, ke da kanki kina faɗa kanki gaskiya kuma ki dinga sauka a layi saboda son zuciya. To ga ki ga Yusuf ɗin dai, aure kan daram babu maraba. Kai, gaskiya Yusuf ɗin nan yana burge ni. Mu je zuwa dai Ma'u, yanzu za ki shiga ainihin duniyar ma'aurata, ki ji irin daɗin da ake ji a cikinta. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.